Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barkan ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Wani fitaccen mawaƙi wanda yake miming ɗin bidiyo, wanda aka fi sani da Obista, ya ɗora hotonsa tare da shi da Nafisa ta Abdullahi ya rungume ta. Sai dai kash, ɗan aljanu ne aka ɗora fuskar. Na farko ya ɗora fuska ta Nafisa da Abdullahi, sannan shi ma ya zo ya ɗora fuskarsa akan hotuna da wasu 'yan aljanu sun rungume juna. Sai dai kash, har yanzu ba mu ji daga bakin Obista ɗin ba da ya ɗora hoton, shin waƙa ce zai saki ko kuma me, ko kuma da sanin wannan Nafisat Abdullahi ne ya yi wannan abin, ko kuma kawai gaba gaɗi ya ɗauki abin ya je ya ɗora shi a wannan social media. Mutane suka taimaka su comment akan cewa abin da ya yi bai kyauta ba. Ya za a yi ya ɗauki musulma ya ce zai haɗa ta da wani hotonsa, ko da ba ita bace ba? Ya za a iya ɗauki hoton fuskar ta ya ce zai ɗora a cikin wani ɗan aljanin, kuma ɗan aljanin sun rungume, maza da mata sun rungume junansu? Sai dai kashi yanzu waje daga bakin jarumar ta yi magana ba akan, bata ce komai ba akan wannan batu na wannan abin da mawaƙin ya yi, Obista, wanda yake miming ɗin waƙoƙi yana ɗorawa a Instagram kamar su TikTok haka da sauransu. Idan yau da farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.